أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ya dace da 11 ga watan 12 shekara ta 1999. Jiya idan ba manta ba mun je ƙarshen Suratul Naml, yau kuma za mu tashi farkon Suratul Qasas, wadda ita ce sura ta 28 cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. Bala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ce tasimim, wato ta'un da kuma sinun da mimun. Abinda za mu iya fahimta, waɗannan suna cikin huruful hija'iyya da ake gina kalmomin Larabci da su, haruffa ɗaiɗai har 28. Amma menene ma'anarsu a dunkule, Ubangiji ta'ala ne ya sani. Allah ce tilka ayatul kitabul mubin, waɗannan ayoyi ne na littafi wanda suke mabayyani, littafin da ke bayyana gaskiya filla filla. Lafazin tilka ana amfani da shi ne domin ishara ga abin da yake nesa, amma wani lokaci akan kawo shi dan abin da yake kusa, ya zanto hadhihi al-ayatul kitabul mubin shine ma'anarsa. Natlu alayka min naba'i Musa, za mu karanta maka wani ɓangare na labarin Annabi Musa alaihi salam wa Fir'auna, da irin ɗauki ba daɗin da suka yi da Fir'auna, labari da ke kunshe da gaskiya wanda za mu laburta maka. Liqaumin yu'minun, wannan labari yana tabbatuwa ga zukatan mutanen da suke yin imani da Allah subhanahu wataala. Wato dukkan wani abin da ya wuce baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da hanyar gane shi sai ta hanyar wahayin Allah. Shi yasa Ubangiji ke cewa muna karanta maka tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah na labarta masa abubuwan da suka wuce baya waɗanda zamanin shi baya nan, banda ta hanyar wahayi ba zai iya ganewa ba. Sai Allah ce
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Inna fir'auna, lalle Fir'auna, ala fil ardi, yayi girman kai a cikin ƙasa. Shine ala bi ma'ana takabbara wa tajabbar, ko kuma ala lalle ya girmama, mulkinsa ya bunƙasa a ban ƙasa, don ba taɓa yin wani sarki mai mulki irin nashi ba in ban da mulkin da Ubangiji ta'ala ya baiwa Annabi Sulaiman alaihi salam. Wa ja'ala ahlaha shi'an, ya mayar da mutanen da ke ƙasar Misra suka zanto shi'an, wato tawaga tawaga, kashi kashi, ma'ana ya bautar da su. Akwai waɗanda suke an bautar da su aikin da za su yi noma, akwai wanda suke an bautar da su aikin da za su yi shine gini, akwai wanda an bautar da su, ko waɗanne an karkasa su gida gida, an ɗora musu aikin da za su yi. Shine wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Waɗansu suka ce a'a, lokacin da Fir'auna ya so ya yi mulkin mallaka ga Banu Isra'ila, sai ya ƙoƙarin ya raba kansu, dan in mutane kansu na haɗe ba za ka iya mallakar su ba. Wato wata siyasa ce ta makirci cewa raba kan mutane don ka shugabance su, farrik ta su, daddatsa su, in yaso sai ka mulke su cikin ruwan sanyi. Shine waja'ala ahlaha shiya'an, sai mayar da mutanen ƙasar Misra suka zanto ƙungiya ƙungiya, ba sa ga maciji wa juna. Yastatifu ta'ifatan minhum, sai ya samu damar kaskantar da wata tawaga cikin su, su ne Banu Isra'ilawa. Ta yaya ya kaskantar da su? Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, wato ainihin yana yanka ƴaƴansu mazaje, yana kuma rayar da mata, wato su zanto kuyangi kuma bayi.
Yayi hakan ne domin ni daga cikin abokaye ya faɗa masa cewa wato za a haifi ɗa daga cikin Banu Isra'il wanda zai zama shine sanadiyan rushewar mulkinsa. A wata magana ta malamai kenan. A wata maganar kuma yayi haka dan an nuna masa a mafarki cewa lalle za a haifi wani jariri cikin Banu Isra'ilawa zai zama shine sanadiyar rushewar mulkinsa. Ko mu ce boka ne ya faɗa masa, ko mai tsafi ya faɗa masa, ko shi ya gani a mafarki. To shine Hassan al-Basri ke cewa, a Imam Zajjaj kai yake cewa a cikin wannan abu da Fir'auna yayi lalle akwai wauta a ciki. In har abin da boka ya faɗa masa cewa za a haifi wani jariri zai zo ya zama to sanadiyar rushewar mulkinka, in gaske ne, to kisan da yake mai amfaninsa? Ko ba haka ba? Ai kaddara ta riga fata. Duk yadda ya so ya karkace dai ba zai iya kashe wanda zai zama sanadiyar rushewar mulkin ba. In kuma ƙarya boka yayi, to me amfanin kisan mutane haka kawai ba tare da haƙi ba? A cikin kowanne dai akwai mai wauta da ƙarancin tunani. Yuzabbihu abna'ahum wa yastah, abin da ya riƙa musu kenan, kamar yadda mun karanta wannan cikin suratul Baqara, suratu da sauransu. Innahu kana minal mufsidin, lalle ya kasance cikin mabarnata shi Fir'auna. Sai ce:
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Wa nuridu an namunna ala allazina istud'ifu fil ardi. Ubangiji ya ce muna nufin mu yi baiwa, shine an namunna, mu yi baiwa ta musamman ala allazina istud'ifu fil ardi, ga waɗanda aka kaskantar da su cikin ƙasa. Al ardu a nan ba ƙasar duniya ba, ƙasar Misra. An gane ku? Kamar yadda a waccan ayar da muka karanta, inna fir'auna ala fil ardi, ita ma ba duk ƙasar duniya ba, ƙasar Misra. Muna so mu yi baiwa ga waɗanda aka mayar da su bayi, kuyangi, makaskanta a nan cikin garin Misra. Za mu yi musu baiwa ta musamman. Wa naj'alahum a'immatan, za mu mayar da su su zanto su ne shugabanni. Wa naj'alahum alwarithin, kuma za mu mayar da su su zanto su ne masu cin gadon wannan ƙasar ta Misra, ko da Fir'auna yaki ko ya so. Ubangiji ta'ala ya kaddara bunƙasar mulkin Fir'auna domin daga ƙarshe duk yadda kaga bunƙasa ya karye, kuma waɗanda ake ganin bayi su zanto su suke mulkar garin, ko yaki kuma ko ya so. An gane ko? Wa numakkina lahum fil ardi, za mu tabbatar da su a ban kasa cikin ƙasar Misra da ƙasar Sham ma gaba ɗaya. Wa nuriya fir'auna wa hamana, idan ya da Hamana sai mu nuna masu wa junudahuma, da su da rundunarsu, minhum ma kanu yahzarun, abin da suka kasance suna tsoron faruwarsa na karyewar mulki, to sai mun nuna musu sai mulkin ya karye. Haka Allah ba da labarin a nan gurin a dunkule. Amma shin ya sanya su sun zama shugabannin ko bai sa su ba? Tabbas Ubangiji ya sa su. Amma menene rukunin da ya tabbatar musu da shugabanci a ban kasa? Rukuni ne guda biyu da shi shugabanci ke tabbata: a samu as-sabru, a samu al-yaqin. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Idan an samu haƙuri, an samu yaqini, to shugabanci zai biyo baya. Rukunin samun shugabanci kenan. Amma in kai azarbabi, kai gaggawa, to sai a haramta maka abin da yake ciki. Amma dole a samu haƙuri da yaƙini. Shi yaƙini sakankan cewa Ubangiji ta'ala ne zai baka ko menene. Shi kuma haƙuri shine sai ka jure, ka bi hanyoyin da Allah ya furta cewa in an bi kaza za a cimma kaza. Ka riƙe hanyar. Ba lalle ne yau da safe in ka fara kafin yammaci sai ka kai gaci ba. Ka yadda dai ka riƙe hanyar da ita ce in an bi za a cimma buƙata kaza. Kana bin hanyar daidai wa daida. Amma mutumin da bai bi hanyar ba, kaga ai ba zai kai gaci ba kenan. Mukaddara baka da aure, sai kake son haihuwa, kullum sai ka dage addu'a, ya Allah ba ni ɗa na gari, ya Allah ba ni ɗa na gari. Kaga baka bi hanyar ba, saboda baka yi mai ba, baka yi aure ba. Amma in kana da aure ka roki haihuwa, wannan yayi. To amma wanda bai da aure ya roki haihuwa kuma annabi ne an taba ganin? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi riko da sababi, sai ka yi riko da sababi. Kana son albarkar gona, shikenan, baka je kai sassabe kai shuka ba, ka tsaya ana ta zuba ruwan sama ta kake, ya Allah ba mu albarka, damana mai albarka, ya Allah ba mu damana mai albarka. Kai baka je ka gyara gonanka ba, kaga duk baka bi hanyar ba. To shi haƙuri shine ka bi hanyar da juriya, duk tsawon hanyar ka bi ta.
Yaqini kuma ka sakankance cewa Ubangiji abin da ya alkawali ga bawa lalle baya kubuce masa. To shine waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Da suka yi haƙuri sai Allah ya sanya su shugabanni, kuma Allah ya gadar musu da ƙasar da ya ce zai gada musu. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ba haka ba ne ba? Allah ya gadar musu da wannan kasa din. Menene abin da ke cikin ƙasar? Abin da ke ciki taskoki ne na dukiya. Bayan taskoki na dukiya da gonaki wanda yake da koramu a ciki, kamtar ko min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin, kazalika wa awrasnaha qauman akharin. A wani wurin kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, kamar yadda a can wa awrasna alqawma alladhina kanu yastad'afuna masharik al-ardi, kamar yadda kuma a nan gurin da yake cewa wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Haka Ubangiji ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya gayar da dukkan wannan dukiya da Fir'auna ya mallaka shi da mutanensa ga banu Isra'ilawa sakamakon haƙuri da kuma yaƙini. Sai Allah ce
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, muka ce da ita an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki idan kin haihu. Fa iza khifti alaihi, idan kin ji tsoro gare shi cewa kar ya halaka ko kada masu binciken jarirai da Fir'auna ya sa su zo gida su gan shi, fa ki je ki jefa shi cikin ruwa. Wala takhafi, kar ki ji masa tsoron cewa zai dulmiya cikin ruwa, kar ki ji masa tsoron cewa zai mutu, a'a. Wala tahzani, kar ki yi damuwa dangane da mun raba shi da ke, kar ki damu, kar ki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, lalle za mu dawo da shi zuwa gare ki, wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sanya shi cikin manzanni. Haka Ubangiji ta'ala ya yi mata wahayi. Waɗansu malamai suka ce wahayi na ilhama. Menene wahayin ilhama? Shine a kimsawa mutum sanyi kaza a zuci, shi ma bai san yadda aka yi ba, ya waye gari baya son abun, amma sai ya ji kamar zuciyarsa tukhatibuhu nafsuhu wa taqulu lahu if'al kaza. Wannan ilhama kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, wahayi ne na ta ji sauti amma bata san inda ake magana ba, wahayi ne na ilam, sanarwa. Waɗansu suka ce mala'ika aka turo mata. Zai gagara ne Allah ya turo mata mala'ika? Ba zai gagara ba. Kada ka ɗauka kuma da an turo mata mala'ika ta zama annabiya, ba ta zama annabiya ba. Yo cikin banu Isra'ila ma gama garin mutane ma an turo musu mala'ika, ballantana kuma mahaifiyar Annabi Musa. Ba haka ba ne ba? Kuna da hadisi cikin hadisin Bukhari da Muslim na mutane guda uku, ɗaya daga cikin su mai kora, ɗaya makaho, ɗaya ko mai ciwon albaras. Ba haka ba ne ba? Sai Allah ya turo musu mala'ika, ya zo ya samu mai kora, menene matsalar ka a duniya? Ya ce wannan kora da ke kaina wadda gashi baya fitowa, ina wari, mutane na gudu na, shine babban matsala ta, inda wannan za ta ƙauna riga na gama. Shikenan ya shafa kansa, kora ta tafi. Yace me kake so a dukiya? Yace kaza, ya bashi. Aka zo wajen makaho haka, aka zo wajen mai albaras haka. Daga ƙarshe su biyun nan suka faɗi a jarabawa. Na ƙarshe wanda yake shine makaho ya ci jarabawa, kamar yadda hadisi ya nuna cewa mala'iku ne aka turo. Kaga ashe mala'iku na zuwa wajen wa? Ashe ba wani matsala. Da haka malaman da suke cewa a'a, ba za a ce mala'ika ne zo wajen ta ba dan an ce mala'ika ne ta zama annabi yaƙin, a'a, mala'ika na iya zuwa wurin mutum ko bai zama annabi ba. An gane ko? Wahayin da shari'a take tabbatuwa da shi shine wahayi na annabci, wanda Allah zai zo ya cewa mutum yi kaza ko karkai kaza. Su wancan mala'ika da ya zo wancan mutane guda uku, ba wanda aka ce da shi yi kaza ko karkai kaza, ko an tambaye shi bukatarsa aka bashi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, Allah da ya ce mun yi mata wahayi, shikenan mun yadda kuma Ubangiji ya yi mata wahayi. Yace da shi, ya ce da ita an ardihi fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani, zuwa ƙarshen aya. Al-imam al-asma'i ya je kauye yana bincike kan lugar larabci, sai ga wata yarinya tana cewa astaghfirullah li dhanbi kulli, qabbaltu insanan bighairi hillihi مثل الغزال ناعما في دله Kaza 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 cikin baitin waƙa sai na karasa ba. Sai ke cewa wannan wace irin fasaha Allah ya baki? Ta ce a ina ganin kai babban malami ne, yanzu wannan zancen nawa kana ganin fasaha ne? Ce fasaha ce kuwa ta ƙarshe a wajen fasaha. Ta ce ayu addu hadha fasahatan ba da qawlihi ta'ala wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tace yau bayan wannan ayar akwai wata fasaha a duniya da za a ce mata fasaha? Ai daga wannan ayar fasaha ta kare. Tace aya ce gajeruwa, ta ƙunshi labari biyu, ta ƙunshi umarni biyu, ta ƙunshi hani biyu, ta ƙunshi bishara biyu. Ba haka ba ne ba? Labari biyu. Wa auhayna ila ummi Musa, wannan ba labari ne Allah ba, mun yi wayi zuwa gare ta. Aha, an ardihi fa idza khiftu alayhi fa alqihi fil yam. Ardihi umarni ne, alqihi shi ma umarni ne, kafi wala tahzani kuma kowanne hani ne. Radduhu ilayki bisharati wa ja'iluhu shi ma bisharati min al-mursalin. Sai bayan wannan ai babu wata fasaha. Alqur'ani kenan, nan take dan ƙaramin zance sai ya ƙunshi al'amura masu ban kaye su. Sai Allah ce
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Da ta ji tsoron haka sai ta sashi cikin akwati. A nikis fihi fi tabuti faqz fihi fil yammi, kamar yadda dama Allah ya riga faɗa cikin suratul Taha, ta jefa shi cikin akwati kuma ruwa ya tafi da shi. Da ruwa ya tafi da wannan akwati, faltaqatahu alu fir'auna, sai iyalan gidan fir'auna suka tsince shi, liyakuna lahum aduwan wa hazana, domin a ƙarshen al'amari ya zame musu abokin adawa. Ba wai manufar tsintarsa shine dan ya zama abokin adawarsu ba, a'a, ƙarshen al'amari zai zame musu abokin adawa. Domin liyakuna nan idan muka ce dan ya zama abokin adawa ya zama lamu ta'lil kenan, amma lamul aqibati was sayrura ce. Lahu malakun yunadi kulli yawmin lidu lil mauti wa Ibnu lil kharabi. To a lamu sayrura kenan, ƙarshen al'amari dai zai zame musu kaza. Inna fir'auna wa hamana, lalle fir'auna da hamana wa junudahuma da rundunar su kanu khati'ina, sun kasance masu kuskure kan abin da suke kai. Sai Allah ce
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wa qalat imratu fir'auna qurratu lak, lokacin da aka tsinci yaron aka zo da shi, fir'auna na shakka, to wannan daga ina kuma aka samu shi, to a kashe shi mana, ana son a ba da shawara a kashe shi ko kar a kashe shi. Sai ta ce da shi qurratu aynin li wa lak, ai wannan zai zama mana farin ciki ni da kai, ka riƙe shi ya zama mana farin ciki ni da kai, dama gashi ba mu da buƙatar tare da mu, kila wata baiwa ce aka turo mana, shine qurratu ayn li. Ainihin qurratu ayn shine farin ido ko kuma sanyin ido kai, wato sanyin ido kuma farin ciki kenan. La taqtuluhu, kar ku kashe shi. To shine aka ce yaya tana magana da shi shi kadai wajen qurratu aynin li walaka, amma da ta zo wajen hani sai ta ce la taqtuluhu, ba ta ce ba la taqtuluhu, tunda mutum ɗaya ne ko? An fahimta ko? Sai aka ce waye ta faɗa haka ne saboda mai mulki yana so a girmama shi, muna son ku yi mana kaza, muna son ku bar kaza, wai na so a girmama shi kadai ne a ambace shi da sigan jam'i. La taqtuluhu, kada ku kashe shi. Asa an yafa'ana, mai yiwa zai amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Ubangiji ce wa hum la yash'uruna, su ko ba su sani ba shine zai zama sanadiyar rushewar mulkin Fir'auna. Shine wa hum la yash'uruna, suna nasu, Ubangiji na nasu. Shine wato ma'anar wa hum la yash'urun. A can ayar baya wajen wajnudahuma kanu khati'in, dan karin bayani kan kalmar khati'in, sun kasance masu kuskure. A larabci akan ce khati, akan ce mukhti. Idan an ce al-mukhti'u, mutumin da yi abu wato ya nufaci daidai amma sai ya fada kuskure bai sani ba. Amma khati mutumin da ya fada kuskure ne ya san kuskure ne yayi. An gane ko? Dan karkace an ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, kaga wannan ai abin da muka yi ba da niyya ba, sai muka fada, sai Ubangiji ta'ala ya yafe kenan. An gane ko? Amma duk abin da kai kana cikin sani, to wannan sai tuba ne za ta kankare shi.
Maganar qati'un a cikin Alqur'ani zaka samu babban laifi ne wanda mutum ya zake masa yana abin nan, yana cikin abin nan, yana cikin sani, ba wai bai sani ba. Sai Allah ce:
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta wayi gari farigan, ba komai a cikin in banda tunanin ɗanta. Shine ma'anan farigan, laysa laha hammun illa hu, ba ta tunanin komai sai wani matsayi ɗanta yake ciki. In kadat la tubdi bihi, saura kirzma da ta bayyana shi, da ta bi akwatin ta je ta ce ku bani ɗana ne, ta kasa juriya. Laula an rabatna ala qalbiha, Ubangiji ce ba dan mun riga mun daure zuciyarta ba. To malamai suka ce mun daure zuciyarta bisa ga imanin cewa alkawalin da Allah zai dawo mata da shi, ba sai ta je ba. Wadan suka ce mun daure zuciyarta wato da haƙuri kenan, sai aka kimsa mata haƙuri. Litakuna minal mu'minin, Ubangiji yayi mata haka dan ta kasance cikin mummunai masu gaskata abin da Allah ya yi musu alkawali na zai ba su. Tare da haka wa qalat, sai ta rinka cewa li ukhtihi, ga yar uwar Annabi Musa alaihi salam, kamar yayarsa kenan, tace qussihi, je ki bibici labarin sa, ittabi'i khabara wattabi'i athara hatta taktashifi an khabarihi wa naba'ihi, je ki bibice shi ki ji me ke faruwa ne. Fage ta wancin yaro a gari. Fa basurat bihi an junubin, ita kuma da ta zo wajen an ciro shi daga cikin akwato, ana duba ana tattaunawa, matar Fir'auna tana cewa qurratu ainin li wa laka la taqtulu, kowa na faɗin albarkacin bakin sa. Fa basurat bihi an junubin, sai ta rinka hararo shi haka daga nesa, wato tana badda sawu kar ta zo wajen a ce ta san shi, irin daga nesa haka dan saci kallo ka dan wuce. An junubin wa hum la yash'urun, su mutanen Fir'auna ba su san wannan yar uwar wannan jaririn bace ba. An gane ko? To sai a ta gaba.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a, sai muka haramta masa almaradi'a, kama maman dukkan waɗansu masu shayarwa. Almaradi' jam'i ne na kalma ta almurdi. Almurdi matar da ke shayar da nono. Tunda dama ya gudana ko da cikin al'adu na kabilu da dama, idan mace za ka samu akwai masu shayarwa ana biyan su, sawa'un yaron na da mahaifiya ko baya da ita. Shine Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a, sai muka haramta wa shi Annabi Musa alaihi salam almaradi'a, kama maman dukkan wata mai shayarwa, min qablu, tun da can, tun farko da aka kawo shi, duk wanda aka ce a bayar ta shayar da shi sai ki kama mamanta. Ba wai tahrimu shar'i ba ne ba, tahrim lugawi. Akwai alharam a luga, akwai kuma alharam a shari'a. Alharam a shari'a shine dukkan abin da shari'a ta kawo narkon azaba cewa wanda yi akwai azaba akai, ko ba haka ba? Amma haram in dai a lugar Larabci ne kawai ana cewa almanau kenan, hana abu. Kamar da ke cewa jalat litasra'ani fa qultu la haksiri inni imri'un sar'i alayki haramun, yani mamnu'un alayki an tasra'ani. Saboda haka fa qalat hal adullukum, yar uwarsa da ke kusa da wajen lokacin ta jana cigiyar masu shayarwa, kuma do an kawo mateku ya ki kawo maman su, sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin, shin kuna so in shiryar da ku zuwa ga mutanen wani gida, yakfulunahu lakum, wanda za su rene shi gare ku, wa hum lahu nasihun, kuma su zanto masu ikhlasi wajen mu'amalarsa, domin annusu shine al-ikhlas. An gane ko? Da haka Annabi ce addinun nasiha.
Qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi al-ikhlasu lillahi kenan fil iman bihi wal ikhlas li kitabillah fil iman bihi wal ikhlas li rasulillah fil iman bihi wa mutaba'atihi wa ta'atihi wa hubbihi zuwa ƙarshe. An-nusu dai shine al-ikhlas, tace abu. Yakfulunahu lakum, za su rene shi gare ku, wa hum lahu nasihun, kuma su zanto masu ikhlasi wajen mu'amalarsa, ba za su haince shi ba, za su cuce shi ba. Tun nan gurin su ya aka yi kika san za su rene shi ba za su cuce shi ba? Ta ce a ai suna girmama sarki ne, mutanen gidan suna girma, suna ganin mutuncin sarki. Da idan aka ce wannan jariri daga gidan sarki aka kawo, lalle za su kula da shi. Da aka ƙyale ta. Faradadnahu ila ummi, Allah ce sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta karra ainuha, domin idanunta su yi sanyi, ta samu kanta cikin farin ciki da walwala, wala tahzana, domin kar ta yi bakin ciki, wali ta'lama anna wa'dallahi haqqun, kuma domin ta sallalle alƙawalin Allah gaskiya ne, walakinna aktsarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniya game da cewa Ubangiji ta'ala alƙawalin su da yawa mutane gaskiya ne kuma baya sabawa. Haka Allah ya dawo mata da shi, take shayar da ɗanta kuma ake biyan ta kuɗi ta karɓa. An sa mata albashi duk wata kuma ta shayar da ɗanta, kaga gata kenan. To daga nan fa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ashuddahu, matuƙar karfinsa. Al-ashud malamai sun yi saɓani, waɗansu ce daga shekaru 25 ne mutum ke kaiwa yana da ƙarfin jika, daga nan zai ci gaba har zuwa ɗan shekara 40, waɗansu kuma suna takaita shi kan shekaru 40 kaɗai. Amma dai ya fi daga shekaru 25 ɗin, ko mu ce tun daga baligi ma zai iya zama ashud, domin Ubangiji ta'ala ya ce kar ku baiwa marayu dukiyarsu hatta ya bulga ashudda, har sai ya kai ashuddahu. In ka ce sai ashuddahu ɗan shekara 40 ne, kenan maraya ba za a ba shi dukiyarsa ba sai ya kai shekara 40. Ni kuma ba haka ba ne ba. Na haka ashud zai iya zama baligi kawai. Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai shekarun balaga, wattawa ya samu daidaita ta fuskar hankali da nutsuwa, atainahu hukuman wa ilma, Allah ce mun bashi hukunci ko mun bashi ilimi. To shine malamai ke fassara hukuman ɗin nan cewa shine alfiqhu, fahimtar rayuwa, wa ilman kuma shine hikima da sanin abin da ya dace a yi. Amma ba wai an mayar da shi annabi ba ne ba a wannan lokacin, tunda ba ya masa wahayi ba sai bayan ya je Madina ya dawo. Yanzu ko har yanzu muna cikin Misra ne, bai riga ma ya tafi Madinan ba, ko ba haka ba? Saboda haka atina hukuman wa ilma, wato hikimomi ne na sarrafa da rayuwar duniya da kuma wayan zama da mutane, shine ataina hukuman wa ilma. Ai za ga wani gashi ya balaga amma kuma baya da kan gado, kuna hira da shi baya kama tashirka, ko ba? Amma wani kuma za ka ga gashi a shekarunsa ba su yawa da yawa ba, amma kuma natsatsai ne, duk abin da ka faɗa yana fahimta. To irin wannan fahimtar da natsuwa da kimtsi shine Allah yake nufin atina hukuman wa ilma. Wa kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Sai ce
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Wa dakhala al-madinata, wata rana sai ya shigo garin Misra, ala hini ghaflatin min ahliha, a daidai lokacin da mutane suke cikin gafala. Shine malamai ke fassara lokacin gafala shine lokacin da rana ta raba tsakiya, galibi kowa na gindin inuwa na neman hutu, ko kuma waqtul zahira, lokacin da rana ta riga ta karkata har kafin la'asar ta yi, shi ma lokaci ne na hutu ga al'ada. To ya shigo gari daidai lokacin gafala, mutane na cikin hutu in ba daidai ku ba akan titi. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu mutane guda biyu, yaktatilani, suna faɗa da juna. Haza min shi'atihi, wannan yana daga cikin jama'arsa, wato banu, yana cikin banu Isra'il, wa haza Min aduwwi, wancan koyan adawarsa, wato yana cikin mutanen Kibdawa kenan, wato mabiya Fir'auna. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai wannan da ke cikin jama'arsa ya nemi agajinsa cewa ka taimaka min, alal ladhi min aduwwi, cewa ya taimaka masa akan wannan da ke cikin abokanan adawarsa. Wato shi banu Isra'ilan ɗaya, wannan ba Isra'ile ya ce wa Annabi Musa, zo ka taimaka min, ga wannan bakin ɗaya na nema ya zalunce ni ko ya hayince ni ko ya raba ni da hakkina. Sai Annabi Musa ya kawo masa agaji. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya kutufe shi, fa qada alaihi, kawai sai fada a mace. Dan ba abin da zaka fassara fa wakazahu sai haka. Alwakazu da allakzu da allahzu da allahdu dukkan su bi ma'anar wahid, suna nufin dukan mutum bayan ka jimke hannu ka buge shi, me kenan? Ba kutufi ka kutufi. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi, nan take sai ya faɗi matacce. Duka Annabi Musa ba wasa ba ne, annabi ne mai ƙarfi ƙwarai. Qala, lokacin da hakan ta faru, qala, sai ce haza min amali shaytan, ai lalle wannan yana cikin aikin shaytan, wato ba niyya Da hakan ta faru, qala, sai ce haza min amali shaytan, ai lalle wannan yana cikin aikin shaytan, wato ba niyya ta ba ne ba in kashe shi, niyya ta kawai in hana shi zalunci, amma bisa ga zazzaɓi gashi na yi masa dukan da har ya faɗi ya mutu. Innahu aduwwun mudillun mubin, lakin aduwwun abokin adawa ne, mudillun ko mai batar da mutane daga tafarkin gaskiya, mubinin mabayyin. Sai ce
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala, Annabi Musa ce rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina bisa ga wannan kisan kai da na yi ba tare da niyya ba, faghfir li, dan haka ka gafarta min. Allah ce fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah ta'ala shine al-ghafur, mai yawan gafartawa mutane zunubansu in sun tuba zuwa gare shi, sannan kuma ar-rahim, mai yawan jin kai ga mutane, wanda rahamarsa ta yalwaci komai da komai. Wasi'at rahmati kulli shay, rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wa tabu sabilaka wa qihim azabal jahim. Qala, sannan ya sake cewa rabbi, ya Ubangiji, bima an amta alayya, saboda irin ni'ima da kai mun. Suka ce wace ni'ima? Ko dai ni'ima ta karɓan tubana da yafe mun da kai, ko kuma ni'ima ta atainahu hukuman wa ilma, da mun bashi ilimin bashi hikima. Saboda wannan ni'imar da kai mun, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan taba zama mataimaki ga masu barna ba. Duk inda na ga masu barna ba zan taimaka musu ba. Da wannan shine cikon godiya ta ni'imar da kai mun. To haka ake so ka zo mai godiya ga Ubangiji. Allah ya maka ni'ima ta ilimi, kar ka taimaka mabarnata da iliminka, ka sama musu wata kafa na su yi barna. Ka san cewa kuskure ne, ka faɗa musu abin da ba shine daidai ba. Allah baka ni'ima ta dukiya, kar ka taimaka wa mabarnata da dukiyar ka su je su saba Allah. Haka mulki, haka kowace irin ni'ima ta duniya. Sai ce me?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Fa asbaha fil Madinati khaifan, Annabi Musa alaihi salam sai ya wayi gari cikin birnin Misra khaifan, yana mai jin tsoro, Dangane da kisan kan da yayi kar a gane shi ne, ya taraqqab, yana ta bibitan labari ko yana dakon ya ji menene abin da zai faru. Yana cikin wannan hali, fa izal ladhi istansarahu bil amsi, sai ga mutumin da ya nemi taimakon sa ɗin nan a jiya kuma yastasrikhu, yana neman taimakon sa yanzu karo na biyu, wani Bakibdan kuma zai zalunce shi. Shi dai bisa ga alama kila rago ne, kowa ya gan shi araha, jiya an latsa shi, Allah Musa ya tare masa fada, kuma yau ba haka. Sai gashi kuma yastasrikhu, yana neman taimakon sa. Al-istisrakh da al-istinsar din ma'anarsu ɗaya. Daga al-istisrakh daga as-surak ne, shine raki ko ƙara ko ihu da mutum zai dan a kawo masa ɗauki, dan a kawo masa agaji, shine yastasrikhuhu. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, innaka lagawiyyun mubin, innaka lagawiyyun, lalle kai kana da batar da mutane, mubinin, batarwa ko mabayyaniya. Jiya ka zo ka kira wani, na zo tare ma, yau ma abin da kake so in yi kenan. Abin da Annabi Musa ya faɗa kenan. Duk da haka kuma bai fasa ya taimake shi din ba, sai ya zo dan ya ga menene zai yi. Falamma arada an yabtasha billazi huwa aduwwun lahuma, yayin da Annabi Musa ya zo ya nufaci auka wa wannan abokin adawar Banu Isra'ilawa din, qala, sai shi wannan ba Isra'ilan ya ce, ya Musa, haba ya kai Annabi Musa, a turidu an taktulani, yanzu kake ka kashe ni, kamar qatalta nafsan bil ams, irin yadda ka kashe mutum a jiya? Wai to me ya razana shi? Annabi Musa ya zo ne fadan ya tare masa fada, amma kuma shi sai ya juya labarin ya mai da shi kamar Annabi Musa ya zo ya kawo masa hari gida. Suka ce abin da yasa ya tsammaci Annabi Musa shi ya nufata, dan ya ce da shi innaka lagawiyyun mubin, lalle kai mai halakarwa ne, halakarwa mabayyaniya. Jiya na tare ma fada, kuma yau ma haka, amma dai ba komai. Sai ya taho. To taho wanda ya kaga ya zo ne tare masa fada, shi kuma sai ya ɗauka waccan maganar kamar yanzu ni zai aukawa kenan. Sai ya ce, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, so kace ka kashe ni irin yadda kashe rai a jiya? Kaga yanzu ya fallasa, in ma da ba a san wanda ya kisan kai ba, yanzu ya bayyana. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, ba abin da kake so sai dai kawai ka zanto mai girman kai da zalunci a ban kasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, ba ka so ka zanto cikin masu gyara. Ka ji fa, wato kangarewa ta Banu Isra'ila kenan. Yanzu ya riga ya fallasa shi kenan, kuma kowa ya ji labari. Tunda ya faɗa, dole wancan in ya karanta zai ce, ashe mutumin nan da aka kashe jiya, ashe Musa ne, eh, kaza kaza ne, labari duk zai yaɗu a gari. Ka san wani lokaci rediyo mai jini ya fi rediyo mai batir yaɗa labari. Rediyo mai batir minti 10 labarai da kanun labarai da labaran da maimaita har kanun su an riga an kare. Rediyo mai jini ko zai yi 24 hours yana yaɗawa, ko ba haka ba ne? To me ya faru daga nan?
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Waja'a rajulun min aqsal Madinati, sai ga wani mutum ya zo can a wata unguwa ta nesa da gari, ya sa'a, yana sauri da gaggawa. Kala, ya zo ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika, lalle yan majalisar sarki fa suna nan suna mitin a kanka, suna kulla zance game da kai cewa ya kamata a kama ka, liyaktuluka, dan su kashe ka. Da haka fakhruj, duk ƙoƙari ka fita ka bar gari, inni laka minan nasihin, ni ina cikin masu maka nasiha. To waye wanda ya kawo wannan labari? Waɗansu malaman tafsirin su ce sunansa Hizqil, waɗansu su ce Shamun, waɗansu su ce Sam'an, dukkaninsu dai Isra'iliyat ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Ubangiji bai bayyana sunansa ba, manzon Allah bai bayyana sunansa ba. Amma dai galibi abin da malaman tafsiri ke cewa, shi wannan mutum shine wanda kuma daga ƙarshe bayan turo Annabi Musa kuma zai imani da shi. An gane ku? Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Ya qaumi kaza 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 kaza, dogon zance na shi.
Haddar ƙarshe ya ce wa fawdu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Bayan sun yi masa wa'azi ya ki Allah ce fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haka bi ali fir'auna su'ul azab, can idan mun je cikin suratul Ghafir. Ƙarshe dai wannan dai wani mutum ne wanda tun daga yanzu alamun zai imani, da ƙarshe bayan an tura Annabi Musa kuma zai imani shi, kamar yadda kissoshi ko kuma ayoyin waɗansu surorin za su nuna mana nan gaba. Allah bai bayyana sunansa ba, manzo Allah bai bayyana sunansa ba. Kai ma sai ka ce ja'a rajulun, kawai wani mutum ya zo, waye shi ba mu sani ba, wani mutum ne dai a garin yake. Ka gane labarin ba shine, ka gane sunansa ba shine muhimmanci ba, amma me kissa take koyarwa shine abin da yafi komai muhimmanci. Fa kharaja minha, Annabi Musa alaihi salam ya fita daga cikin birnin Misra khaifan, yana mai jin tsoro, ya tarakkab, yana bibitar hanya a hankali cewa kar a biyo, kar a bi sawunsa. Duk inda ya bi za a gane shi sai ya canja hanya, duk inda ya ga za a gane ya canja hanya har ya samu ya fice. Kala, duk da haka yana cewa wato rabbi, ya Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, ka tsamar da ni daga mutanen da suke azzalumi wanda suke son su zalunce ni. To yaya shi da yake son kai zai ce waɗanda suke nema su kama shi su kashe a matsayin azzalumai? Shine malamai suka ce dan saboda shari'ar da za su yi masa aiki da ita ba shari'ar Allah bace ba. Dukkan shari'a ko inda ba ta Allah bace ba ta zo mai zalunci kenan. Kuma dukkan hukunci in ba na Allah ba ne kuma ya zama jahiliya kenan. Don hukunci duk duniya iri biyu ne, ko dai zanto hukuncin Allah da manzansa ko zanto hukuncin jahiliya. Kar ka ɗauka jahiliya zamanin da aka kafin zuwan annabi. A jahiliya tsari ne na siyasa da zamantakewar jama'a da mulki da hukunce-hukunce wanda ba na Allah ba, shine jahiliya. Afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yu'minun. Yanzu hukuncin jahiliya mutane ke nema, wane ne ya fi Allah hukunci ga mutanen da suke masu yaƙini? Ai ba wanda ya fi Allah kyawun hukunci. Da haka abin da yasa ya ce musu azzalimai, ya san in ma sun kama shi ba da dokar Allah za su yi masa hukunci ba, da constitution ɗinsu za su yi masa, to wannan constitution ɗin kuma zalunci ne. An fahimta ko? Kuma in sun kama shi, shi ai in dokar Allah za a bi ba da niyya yayi kisan kai ba, bisa kuskure yayi. To wanda ya kisan kai ko bisa kuskure shi kuma sai a kashe shi kenan? Ba za a kashe shi ba. To shi yasa ce rabbi najni min alqawmi zalimin. To daga nan fa.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Walamma tawajjaha tilqa'a Madina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya fuskanci tilqa'a Madina, wajen mafuskantar garin birnin Madina, qala, akan hanya sai rinka cewa asa rabbi, lalle ina fatan Ubangiji na an yi hadiyani, ya shirye da ni sawa as-sabil, hanya wadda take ta tsakiya, wato hanya madaidaiciya kenan. Haka ya ci gaba da tafiya har ya isa birnin Madina. Walamma warada ma'a Madiyan, yayin da ya isa birnin Madina akwai ruwa ko rijiya da take kafin shiga gari. Shi ne walamma warada ma'a Madina, yayin da ya isa zuwa ga rijiyar da mutanen birnin Madina ke shan ruwa a cikinta, wajada alaihi ummatan, sai ya samu taron jama'a alaihi akan wannan ruwan, wato an yi dafifi ana ta ɗebo ruwa, masu sha, masu ɗiba su kai gida don amfanin yau da gobe suna ta yi. Yasqun, kowanne na ƙoƙarin shayarwa. Wa wajada min dunihim imra'ataini, can kuma a gefe ɗaya sai ya samu waɗansu mata guda biyu, tazudani, suna kore dabbobin su, ba sa so su haɗu da sauran dabbobin mutanen gari. Kala, sai ya ce da su ma khatubukuma, menene labarin ku? Yaya ku ana shayarwa ku kuma kuna kore dabbobin ku, kun tsare su gefe guda? Qala ta, su biyun sai suka ce da shi la nasqi, ai mu ba ma shayar, ba ma samun daman shayar da dabbobin mu hatta yusdira ri'a, har sai sauran makiyaya sun gama sun yi tafiyar su. Saboda idan muka zo za mu yi kokowa da su, mu mata ne, su ko mazaje ne suna da ƙarfi, ba za mu iya cakuduwa da su ba. Da haka sai mu koma gefe guda, in sun gama sai mu zo mu yi.
Wa abuna shaykhun kabir, kuma abin da ya tilasta ma mu zo wannan wuri dan saboda babanmu wato dattijo ne magidanci, ba zai iya fitowa ba, dattijo ne ya manyanta ƙwarai da gaske, shi ba zai iya zuwa ya jawo ruwa a rijiya don ya shayar da dabbobi yawa. Shi yasa larura ta samu mata muka fito za mu yi wannan aikin. To tunda ko larura ta fito da mu, ba za mu cakuɗu da maza ma ba, sai mu bari har sai sun gama sannan mu yi. To abin da suka ce da shi kenan. Sai ya ce
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
To ma Allah ya ce fasaqalahuma, sai ya shayar musu da dabbobinsu. To wannan shayar musu da dabbobinsu, waɗansu malaman suka ce a gefe ɗaya ko wata rijiya wadda an rufe ta da wani katon dutse, ba mu iya ɗauke shi sai mutane mutum 10 ko zuwa 40. Sai ya zo ya buɗe ta ya shayar musu da dabbobinsu. Waɗansu kuma suka ce a'a, tsayawa ya har sai da waɗancan suka gama suka tafi, shi kuma sai ya je ya ɗebo musu ruwan ya kawo musu. To galibi a inda ake wahalar ruwa, ko da yanzu inda sahabu dabbobi ke jin ruwa, babban guga wanda zai cika randa biyu ko uku sai a sa shi cikin rijiya, igiyar sai a ɗaurawa sa ko rakumi, sai a kora shi ya ja, dan mutum ba zai iya jan shi ba. To amma shi Annabi Musa alaihi salam sai ya zo ya jawo musu shi kadai, abinda ya fita daga cikin al'adar da suka saba gani a ɗaiɗaikun mutane na garin su. Fasaqa lahum, ya shayar musu da dabbobin su, thumma tawalla ila dhilli, bayan ya kammala sai ya koma inda inuwa take ya zauna. Fa qala, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Ubangiji, dangane da abin da ka saukar mun na zaman bakunci, abin da ka kaddara mun na hijira, min khairin faqir, mabukaci ne daga alherinka. Ya Allah, ina bukatan alkhairinka. Sai waɗansu malamai suka fasar khair a nan cewa shine abinci, tunda ya zo yana bakunta, ko gari bai shiga ba, a ƙofar gari ya gamu da wannan. To ko bai san kowa a garin ba, kaga tunda ya yi doguwar tafiya, wato akwai yunwa da kishirwa ta tare da shi. A ɗabi'a dai ta dan haka abin da zan ci. To daga nan fa.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ko ihdahuma, bayan ya shayar musu dabbobin su sai suka kora suka tafi gida. Mahaifinsu sai ga sun dawo da wuri ba kamar yadda suka saba da su yi jinkiri ba. Ya tambaye su labari me ya faru, suka labarta masa. Sai ya tura ɗaya daga cikin su cewa ta zo ta kira shi. Shine faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su ta zo tamshi ala istihya, tana tafiya za ka ga akwai alamar kunya tattare da ita. Qalat, sai ta ce da shi inna abi yad'uka, mahaifina yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya baka ladan abin da kai mana na shayar da dabbobinmu. Don ba za ka zo kai leburanci ba haka kuma a ce kyauta, ya kamata dai ka zo a biya ka. Shine wato liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu, Annabi Musa alaihi salam suka taho tare da shi da ita, tana gabe na biye da ita a baya. A wani kaulin kuma aka ce a'a, lokacin da take gaba wai sai shedan ke nema ya suranta masa ita a wata siffa da bata dace ba, sai ce to ki dawo baya ni in koma gaba, sai dai ki ce mai in bi dama ba hagu har mu je gidan kuɗin, tunda ni ban san hanyar ba. Wannan ma duk Isra'iliyat ne. Allah ce faja'atu idahu ma tamshi ala falan ma ja'ahu, duk an daddatse mana labarin me ya faru a hanya, ba wanda ya sani sai Allah. Amma mu dai muna kyautata zato ga annabawa cewa ba za su yi wani abu na wargi ba, ba kamar yadda Kirista ko kuma Yahudu suke yi ba. An gane ko? Mu a aqidar mu annabawa gaba ɗayan su mutanen kirki ne, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan shine aqidar musulunci, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To amma a ce wai iska ya ɗauke rigarta, wai kaza kaza, duk wannan labarin ne na Yahudawa da Isra'ilawa. Kun gane ko? Falamma ja'ahu, yayin da ya zo wurinsa, Annabi Musa ya zo wurin wannan dattijan na birnin Madaina, wa qassa alaihi alqasas, Ya labarta masa labarinsa gaba ɗaya cewa kaji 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 tarihi na, ga inda aka haife ni, ga inda na girma, ga dalilin fitowa ta daga garinmu. Qala, sai ya ce da shi, la takhaf, kar ka tsorata, najauta min alqawmi adh-dhalimin, ka riga ka kuɓuta daga mutanen da suke azzalumai, kar ka tsorata. Ma'ana ashe wannan birnin Madina din wani birni ne mai cin gashin kansa, daula ce daban, ba ta ƙarƙashin ikon Fir'auna da mutanensa, wanda ya nuna kenan duk mulkin Fir'auna ashe ba duniya ya mallaka gaba ɗaya ba. Kuma wannan ke nuna mana cewa ka san malamai suna zauna cewa cikin sarakuna guda huɗu ne suka mallaki duniya, biyu kafirai, biyu mummunai. Wai da kafiri da kafirai guda biyu shine Fir'auna da Buktanassar. To Fir'auna bai mallaki duniya ba, don gashi an zo nan Madina, wannan mutumin na Madina cewa la takhaf najawta min alqawmi zalimin. Da a ce wannan garin wani state ne ƙarƙashin wato ikon Fir'auna ko local government ƙarƙashin ikon Fir'auna, za a ce ka tsira? Ba za a ce ka tsira ba. Ashe wani gari ne daban, ashe Fir'auna bai mallaki duniya gaba ɗaya ba, wani ɓangare aka bashi. Kaga da nassin Alqur'ani kayan nakadin wucin abin nan din kenan. Buktanassar kuma ina ma suka samu? Shi ma duk cikin labarin Yahudawa ne da sauransu. Amma mun tabbatar mulkin da aka biya Annabi Sulaiman da kun dai ga katafaren mulki wanda ba taɓa samun irinsa ba. An fahimta ku? To saboda haka ya ce la takhaf najata min alqawmi zalimin. Qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin waɗannan ƴan mata biyu tace ya abati, ya babana, istajirhu, ka ɗauke shi ya zama mana dan aiki a gida. Inna khayra man istajart, lalle fiyayyen wanda ya kamata ka ɗauka leburanci ko aikin gida, alqawi, shine mutumin da yake da ƙarfi, al'amin, sannan kuma amintacci. To shine aka ce ya aka ta gane karfinsa, ta gane karfinsa wajen shayar da su ruwa ɗin nan, ya nuna lalle mutum ne mai ƙarfi. Kuma ta gane amincinsa ta hanyar da suka taho da ita kan hanya bai mata magana ba, wanda kila da maha'inci ne da ya yi mata magana, mutum ya keɓanta daga shi sai ita misali. To shine take cewa lalle inna khayra man ista'jart, mafificin wanda ake shine alkawi, wato in zaka ɗauki lebar ka samu mai ƙarfi, kar ka ɗauki rago. Al-amin kuma amintacce, wanda ba zai rinka yi maka sata a gida ba, ba zai fasa maka abin nan ba, ba zai shiga ɗakin matar ka ya ɗauki wani abu ba, zai shiga ɗakin ka ko ofis ɗinka ya buɗe ya ɗauki dukiya ba. Lalle wannan shine leburan da ya kamata ka ɗauka ko ma'aikacin da ya kamata ka ɗauka. An fahimta ku? Haka ta faɗa wa mahaifinta. Daga nan me ya faru?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Qala, sai ya ce inni uridu an unki haka. Shi wannan dattijo na garin Madina ya ce da Annabi Musa inni uridu an unki haka, ni ina so in aura maka ihdabna tayya hataini, ɗaya daga cikin wannan ƴan matan nawa biyu. Sadakin ala an ta'jurani, amma a bisa ga cewa zaka zo kai mun kwadago, kai mun leburanci a gidana samaniya hijaj, shekara ɗaya har shekaru 8 su ne sadakin. Fa in atmamta ashran, in ma ka cika ka kai 10, fa min indik, to kuma wannan karamcin ka ne, amma da ni 8 nake buƙata, in ka cika kai ka 10 ba komai. Wa ma uridu an ashqa, aso in tsananta maka da yawa, kaji wani sadaki shekara 8. Ai wai Hausa suka ce kowane Allah zai da nasa amanu. A mu yanzu da aka ce shekara 3 ma an tsananta maka, amma su a can wurin kila zamanin nasu ya sha bamban da namu. Shekara 8 ba komai ba ne ba, mutum zai iya shekara 8 cikin ruwan sanyi a matsayin leburanci dan ya zamanto sadaki na matar da zai aura. Yace satajidni insha Allah min as-salihin, kuma in Allah da zaka same ni cikin salihan bayi, kyakkyawan ubangida wanda ba zai ha'ince ka ba. Yadda kai yaron gida ba a son ka ha'ince ubangida, haka kuma ubangida ba a son ya ci zalin yaron gidansa. Yana daga cikin cin zalin yaron gida kuma ka ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa, aikin da lebura biyu za su yi ka ce mutum ɗaya zai yi, kai ma ka san ha'inci ka nema. Lalle ya kamata ka kwatanta daidai ruwa daidai tsaki. Ba.
Bawa da zaka saya da hannunka, manzon Allah ce kar ka dora masa aikin da ba zai iya ba. In ku ka dora masa, to taimaka masa, ka zage dan sai ka maka zo a yi da kai. To balantana kuma yaron gida, duk aikin mutum ɗaya sai ba mutum ɗaya, amma mutum ɗaya dora masa aikin mutum uku a ce shi kaɗai zai yi, to wannan zalunci ne. Ko mutum ɗaya kawai a ce shi kenan shi 24 hours a koyaushe za a iya neman ka a dora maka aiki, wannan ma zalunci ne. Dole a baka awanni, zo ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4, ko zo ƙarfe kaza ka tashi ƙarfe kaza. Wannan shine aikin ka, ga abin da za a baka a wata. In ka ƙara awa ɗaya ko biyu, to an samu overtime kenan, kuma kai ma sai an ƙara maka wani abu. Wannan shine adalci. Amma yanzu da dama za ga ubangida yana da yaro direba 24 hours, ko yaushe ga dama zai iya neman ka, ko ka tuka shi ko ka tuka hajiya, dole kuma ka je. To ai ga ba ya aiki ba kenan, ba ya adalci ba kenan sauransu. To ba a son ya kasance akwai wannan ha'incin, ko kuma lokaci ya kai na baka kuɗin ka kuma sai a hana ka, ko wata matsala ta kama ka ta rayuwa, a maimakon ubangida ya taimaka maka sai a ce to ai sai a baka rance, idan ya so ƙarshen wata a yi zamiya. Matar ka ta haihu duka 500, wai za ka sai rago, kuma sai ka zo wajen sa sai a baka 2000 ka je ka sai irin ragon nan ka fi zuru, kuma duk da haka a ce duk wata a cire maka 500. Yanzu na akwai imani a cikin wannan? Akwai tausayi da sanin ya kamata cikin wannan? Har wani mai arziki idan ka ce dan me zaka haka, ce yoni na ce ya haihu. Ma'ana kaga akwai wato abin nan ƙarancin fahimtar addini cikin irin wannan uslubin. Da yanzu da ya haihu, da ya zo ya aure ya haihu, ya koya dai ya samu wahala wajen gudanar da matar, amma ya haihu bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zauna kawai yana titiritin sa bai aure ba, yana taimaka leburanci, amma kullun zai je wajen karo. Kai mai fi muhimmanci a wurinka a matsayin ka na mummuni, so kake kullum a saba Allah? Ai ya kamata ka taimaka masa ya katangance kansa. Yau da ya aure ba ya katangance kansa ba kenan. So kace ya saki matar wai dan kar wahalar rayuwa ta masa yawa, kuma kai ma kare dora ma nauyi. Duk wannan ƙarancin fahimta addini ne. Ka duba yake ce masa satajiduni insha da zaka same ni cikin salihan bayi. Jifa ubangidan ne yake faɗa wa yaron gidan haka fa, zan zauna mu'amalance ka, ba zan ha'ince ka ba. To haka ake son kowa yi, kai ya gida kar kai sata, kar a haɗa kai da kai, kar barayi su haɗa kai da kai a zuwa su sun ba ubangidanka. Haka kai ma ubangida kuma kar kai ha'inci kenan. Qala zalika baini wa bainak, sai ce ba damuwa, wannan tsakanin ni da kai ne. Ayyamal ajalain qadaitu fala udwana alai. Kowace ɗaya cikin shekarun na ɗauka, in na ɗauki 8, in ma na ɗauki 10, fala udwana alai, ba dai a zalunce ni ba, tunda an bani dama, an ce samaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik, yanzu ya rage zabi na ne ni kuma. Haka Annabi Musa ya ce. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Sa'id ibn Jubair ya tambaye shi ce wai shekara 8 yayi ko 10, ya ce ai annabawa in an samu abu guda biyu, ga wannan na da kyau, ga wannan ya fi kyau, to suna ɗaukan mafi kyau su bar mai kyau. Da haka lalle shekara 10 yayi dai shine ya fi tabbatar da ihsani kenan. An gane ku? Shine ya ce fala udwana alai wal kul wakil, kuma Ubangiji ta'ala shine wakili dangane da abin da muke faɗa. To a nan gurin malamai suke cewa ƙarƙashin wannan aya muna fahimtar hukunce hukunce na fiqh masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin su, ya halatta yarka ko kanwarka ko wanda kake wakilcinta ka yi maganin aurenta ga wanda kake so ya aure ta, cewa ya zo ya auri kanwarka ko yarka ko yar uwarka ko wanda kake wakilci. In kai haka baka yi laifi bai ce gashi wannan Salihu Madiyan arda ibnatahu ala Salihu Misr, babban salihin bawa a birnin Madayana ya gabatar da issa aure ga salihin bawa daga birnin Misr, shine Annabi Musa alaihi salam, ko ba haka ba? Haka kuma Umar bin Al-Khattab yayi a lokacin da wato Hafsa take zawarci, ya gabatar da ita ga Usman bin Affan, bai aure ta ba, ya gabatar da ita ga Abubakar, Abubakar ya shiru bai ce komai ba, ƙarshe Annabi ya aure ta. To don saboda haka idan mutum salihin bawa ne, wannan babu laifi wanda kake kyautata masa zato, illa iyaka in yana da niyyar aure, in dai salihin bawa ne zai aure ta, in ko bai da niyyar aure kuma zai faɗa ma magana mai daɗi, ba ta akai dole sai buƙata ka ta biya ba. Kowa cikin ku yana son buƙatar ta biya, amma ba dole ne kuma ta biya ba, ko ba haka ba? To amma idan ba mutum ne na gari ba, ka zo ka gabatar da yarka gare shi, sai zan ce ai na aka kawo mun tallarta. To kaga wannan baya da mutunci, bai kuma san ma menene rayuwa ba, baya jin shi ma wata rana zai haifi ya mace, baya jin kila yana da kanwa, baya jin kila yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai ai na ba tilasta mu aka yi ba, ina gida aka zo aka ce in aure ki. Idan wani ya tashi rashin mutunci haka zai, wannan ko alama bai dace ba, ɗabi'ar mutanen kirki bace ba. Kai ne in dai nagari ne, kana so ka yi aure sai ka bayyana, ba ka son ka yi aure sai ka bayyana da zance mai daɗi, kuma ka bayar da hanzarin ka, shikenan magana ta riga ta wuce. Kai kuma idan bai aura ba, kar ka damu ka ce ai na bashi yata ya ki aura, wataƙila yana da wata larura da ta hana shi aura. To haka rayuwa take daidai wa daida. Lokacin da aka ce Usman ga yar Umar ka aura, babban sahabinsa ne fa, Sai ke gaskiya ba da sha'awar aure yanzu. Shikenan aka zauna lafiya. Sai je wurin Abubakar ya ce ga Hafsa fa tana zaurci, zaka aure ta? Abubakar ya ce sai shiru, bai ce da shi komai ba. Umar ya ce sai haushi ya kama ni, sai na gwammace ma gara ma amsar da Usman ya bani, to shi wannan yayi banza da ni. Sai bayan kwana biyu sai Annabi ya fito yana neman auren Hafsa. Sai Abubakar ya kirawo Umar ya ce to kaga ka zo ka ce in aure ta, na yi shiru saboda na ji Annabi ya yi maganar ta. In ce maka Annabi ya yi maganar ta, na tona asirin Annabi kenan. Amma da ya yi shiru bai aure ta ba kuma da na dawo ni da kaina na nemi auren ta. Yanzu ku kaga magana ta riga ta wuce, ta samu wanda ya fi ni. Cikin aka zauna lafiya, zurriyatan ba'dha min ba'd. To wannan shine zaman tare, zamantakewa na tsarin musulunci mai ban kai. In za mu riƙa kwatantawa, mu ɗauki 1 cikin 100, mu ɗauki 2 cikin 100, sai kaga rayuwar mu ta canja. Amma idan muka gina kan ƙarya, kai kana da ya'ya ba za ka nemo musu maza na gari ba, su zauna a gida, haushinka suke jifa. A sun balaga suna son ɗa namiji, kai kuma ka ki aurar da su. To ya za a yi din girman Allah? Wallahi haushinka suke ji. To amma ka nemo musu na gari, wai kuma kana jira sai mai kuɗi, sai mai dukiya, sai mai mukami, a maimakon ka ce sai mai mutunci, sai wanda ya san ya kamata. Ya za a taku mantar dauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo, abin da kuke so ku lura, ya zanto yana da addini, yana da ɗabi'a ta gari, yana da aikin yi, ko da hannu baka hannu ƙwarya ne a daidai, yana da aikin yi ko ya yake. Fazawwijuhu, ku aura masa. In ko ba ku yi wannan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, babbar barna za ta kasance a ban kasa da fasadi mai girma. Haka Allah ya ce. To amma idan mawadaci ne, yana ganin kai talaka dama baka isa ma ka rabu katangar gidan maballanta ka ce kana neman aure a wajen. To shikenan sai yara su yi ta zama a gida, yara tun haka za ka yi ta gani ana zaune a gida, shikenan babu aure, an yi karatun, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ita dai mace ta yi karatu daga nan har lauhil mahfuz, ƙarshe dai sai ta nemi namiji. Ya za ka yi? Ba shi ne dai ƙarshen karatu ba. A yi aure a sai ta yi karatu, to ta je ta yi karatu, ta yi digiri ta kare, ta yi masters ta kare, ta zo ta yi doctorate degree ta kare, ta zama professor. Ƙarshe zai sai ta zo ta shiga primary kuma a aure, sai ta yi aure dole. Shine kwanciyar hankalinta, shine mutuncinta, kuma shine zaman lafiyarta. In babu wannan ko babu zaman lafiya.